الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, masu bibiyan mu a wannan shiri na mu koyi tajwidi, mu koyi karatun Alkur'ani mai girma kama anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala, ina mana sallama wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan mai bibiya yana bibiyan mu, har yanzu muna nan akan ka'idatu aqwas sababai, ma'ana muna magana akan idan aka samu maddoji na cinkoso da gosulo sun haɗu a wuri guda, yaya za a yi da su? Ba ma gushewa muna maimaita ka'ida: aqwal mududi lazimun famattasal fa'aridun fadhun fisali fabadal. Darasinmu da ya wuce mun yi magana jeranye, mun yi magana akan haɗuwan badal da aridul lisukun. Mun ji yadda halayenta yake kasancewa. Annan mun bibiyo mun yi magana akan haɗuwan yadda muka samu maddul badal ta haɗu da maddul muttasil. Sannan darasinmu kuma da ya wuce mun yi magana haɗuwan maddul ja'iz tare da watan munfasil. Yau kuma Allah ya da za mu yi magana akan waton almuttasil, waton aka samu haɗuwan almuttasil sannan kuma ma'a al'ari. Wa'annan suna iya haɗuwa, ana iya samu maddul wajibil muttasil, maddul aridil lissukun su ci karo a gida guda. Idan mai tunawa ya tuna, da muka samu haɗuwar maddul wajib da maddul badal, sai muka tsaye malamai suka musu hukunci: in za ka wuce daban, in ka tsaya daban. Haka da muka samu haɗuwan aridul lisukun da badal, in ka tsaya hukuncinsa daban, in ka wuce daban. Amma tun da haɗuwa ne, muna maganan in mutum ya wuce ne. Kamar yadda da muka samu haɗuwan muttasil da badal, shi ma in za a wuce yana da hukunci daban, an tsaya yana da hukunci daban. To yanzu idan muka samu haɗuwan almuttasil ma al'arid, misali mu ɗauka a antum ashaddu khalqan am as-sama'u banaha, naqulu am as-samaa, naqifu ala kalimati as-samaa. Sashin malamai suna ga an samu haɗuwar maddoji guda biyu ana, domin in ka tsaya aka tambaye ka kace maddul arid lisukun ne yayi, idan maddul wajib ne ma yayi. To tunda mun samu haɗuwan aridul lisukun da kuma maddul muttasil, to abinda za mu fara aunawa sai mu ce muttasil tana da me? Muttasil tana da arba'u harakatin, muttasil tana da kamsu harakat, wakila tana da sittu harakat. Sai mu ce arid fa, arid kuma sai mu ce arid tana da harka biyu, arid tana da me? Arba'u harakatin, arid tana da me? Sittu harakat. To tunda mun samu wannan, yanzu a wajen da suka haɗu kawai sun haɗu ne a arba'u harakat. Idan mai muttasil yana arba'u harakat, to akwai yanda arid za ta iya zama arba'u harakat. To sai malamai suka ce idan muka biyo kan ka'ida, sai aka ce to yanzu sai a ɗauki wannan, ma'ana shine ba a yi taɓa kowa ba kenan. Kenan in mai yin wannan ne sai ya ɗauki wa'annan duka. A antum ashaddu khalqan am as-samaa, arba'u harakat, arba'u harakat, shikenan gardama ta kare kenan. Domin tunda arid tana da guda biyu, Kuma guda biyu ba zai ɗauku a nan ba, ba zai ɗauku ba, amma huɗu zai ɗauku, biyar zai ɗauku, shida zai ɗauku, ai biyar zai, huɗu zai ɗauku, shida zai ɗauku. Kamar yadda ita kuma wannan huɗu zai ɗauku, biyar zai ɗauku, shida ma zai iya ɗaukuwa. To sai aka ce, wasu kuma suka ce a'a, abin da za a yi a koma dai asalin ka'ida a gani, tunda an ce aqwal mududi lazimun famattasal, lazim baya ciki, famattasal fa'arid, idan mun samu almuttasila mun samu arid, to shikenan kawai sai mu ajiye arid mu ɗauki muttasila, tunda hiya aqwa min al-arid. Kenan naqulu a antum ashaddu khalqan am as-samaa. Sai mu yi shi dan an tambaye mu mal hukumu, sai mu ce maddul wajibil muttasil. So sai malamai suka ce amma in zaka wuce kenan, in zaka wuce kenan, amma in ka tsaya, idan ka tsaya kaɗan ne a cikin masu jan maddul wajib wanda suke mata ja shida. Idan ma muna magana Hafsu an Asim kan ma za mu cire layin shida gaba ɗaya, biyar ne, huɗu. To in ko ya zama haka, to in za a wuce mu bar wa muttasil ta ɗauka, in an tsaya mu bar wa arid ta ɗauka. Me yasa za mu bar wa arid? Saboda arid kuma tana da shida. Mun gane? Tun da arid tana da shida, to idan mun tsaya sai mu bar mata. A antum ashaddu khalqan am as-samaa? Mal hukm? Maddul arid lis-sukun. Na wuce a antum ashaddu khalqan am as-samaa'u banaha, sai mu barwa wancan. To sai wasu malamai suka ce to in ta kama sai an tsayan ko mai hukunci, inda an samu haduwan da in an tsaya je dole sai an haɗu. To in an haɗu, abu mafi sauƙi kawai a koma kan ka'ida, aqwal mududi lazimun famattasal fa'aridun fadhun fisali fa badal. Sai mu ɗauka aqwal mududi lazim, sai ta biyu waye famattasal, kawai sai mu ce almaddul wajib almuttasil. Shikenan mun gama, ba ruwanmu da wata sauran rigima yanzu, na da huɗu na da waye, mu tun da dai ga ka'ida sai mu hau kan ka'idan mu tsaya kawai. Allah ya sa mun gane wannan. To kuma in Allah da za mu tsaya a nan, a darasinmu na gaba kuma za mu zo mu ɗora bayani. Wa sallallahu wa baraka ala hadha an-nabiyil karim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa